Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo mu wannan rana.
لك الحمد إني أحب كتابك.
Wannan rana ta Lahadi, 4 ga watan Safar, hijiran Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shekara 1448, wanda ya daidai da 19 ga watan Yuli a shekarar 2026. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo mu a wannan lokaci kuma a wannan rana don taya yaranmu, ‘ya'yayenmu, jikokinmu murna saboda kammala shekara guda a cikin karatuttukansu ko zangon karatunsu na wannan makaranta na Markaz Uthman bin Affan al-Islamiyya a wannan wuri na Wuse 2, wanda ke daura da Banex Plaza. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya haɗa mu a wannan rana. Ina kallon su na ce, to, ban ga kuna murmushi ba. Eh, ban ga murmushin da yawa ba, da yake sun daɗe tun da suna, tun safe suna nan suna sake rehearsal. Dama kayansu ne, kuma don su muka zo wannan wuri don mu taya su murna insha Allah. Sai nake cewa ina ƙoƙarin tuna ko lokacin da nake kamar su yaushe ne uku. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya musu albarka, ya ma rayuwa albarka gaba ɗaya, kuma ya sa su taso mutanen kirki bayan Allah waɗanda za a samu alkhairai daga gare su a wannan rayuwa, kuma a yi murna da su a wannan rayuwa, al'umma su ji daɗi su yi murna da su har gobe ranar tashi alkiyama. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haɗa mu gaba ɗaya cikin aljanna. We give thanks to Allah Subhanahu wa Ta'ala who through His infinite mercy we are here this morning, and luckily we have not yet entered August, to call it an August morning, but rather it's a July morning of, or let me call it Safar morning. Today being 4th of the month of Safar, migration of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1448, which is equivalent to 19th of July, year 2026. We all gathered here in order to rejoice with these our children, our grandchildren, who Allah Subhanahu wa Ta'ala bless us with them, and they are completing a full session, a full session for this year, inshallah, and we are here to rejoice along with them for the completion. They have a lot of packages to present, and I know we are all ready to inshallah listen and likewise glance at all what they are making presentation this morning. We pray that may Allah Subhanahu wa Ta'ala make it successful. As today, yau rana ne na Ƙur'ani, ma yaran mu yara da suke karatu Alƙur'ani. Yan uwa, za mu zaman a ƙarƙashin shugabanci na Alhaji Usman Bura, biiznillah, wanda shine shugaban zama, da sauran 'yan uwa da muke tare da su a nan, kuma da shi babban limamin wannan masallaci, babban limamin wannan cibiya na Uthman bin Affan Islamic Center da ke wannan anguwa na Wuse 2, Sheikh Dr. Umar Aliyu Yanda, biiznillah, yana nan muna tare da shi, wanda shine kuma zai serving as imam na wannan masallaci kuma guest speaker namu a wannan wuri, sannan kuma wanda yake wakiltar ciyamomi guda biyu gaba ɗaya. Akwai ciyaman na amintattu, Board of Trustees, sannan kuma akwai ciyaman na majalisar zartarwa, ma'ana management committee. Duka insha Allah waɗannan hulunan duka suna a kan shi insha Allah. Kuma mun san cewa zai iya, shi yasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya zaɓe shi kuma ya bashi kamar yadda ya ba sauran 'yan uwa a wannan wuri. Muna ma jama'a barka da zuwa duka. Kamar yadda muka sani, yau wuri ne na Alƙur'ani, Kuma insha Allah za mu ji Alƙur'ani. Wallahi ina farin ciki da yanda nake jin yara suna karatun Alƙur'ani a ko'ina a wannan makaranta da sauran wurare. Muna roƙo Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa suna cikin waɗanda suke mutanen Alƙur'ani, ahlul Qur'an, ahlullah wa khassatu, mutanen Allah kuma waɗanda suke keɓantattu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah za mu fara wannan. Halima ce? To, za mu fara buɗe wannan karatu wuri da karatun Alƙur'ani, wanda za mu kira ɗaya daga cikin ɗalibanmu, ɗaliba Halimatu Nasir, wanda za ta buɗe mana wurin da karatun Alƙur'ani.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ya gama, a ba sakatare ma.
قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا.
Wannan ayoyin Alƙur'ani kullum in an karanta su sukan zama sabon abu kaman yanzu aka saukar. Allah Subhanahu wa Ta'ala yana cewa, "قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا." Ka gaya musu cewa an mun wahayi cewa mala'iku sun saurare ni. Sai suka ce mun ji wani abin karatu mai ban mamaki, يهدي إلى الرشد, yana shiryarwa zuwa ga tafarki wanda yake tsayayye, cikakke na shirya. فآمنا به, suka yi imani da shi. Shi yasa idan har aka isar da Alƙur'ani ga jama'a suka ji shi kuma suka saurare shi, to za su yi imani. Mala'iku suna wucewa suka ji Manzo sallallahu alaihi wasallama yana karatun Alƙur'ani, suka saurare shi, suka ji karatun, ya ce, "Ikon Allah, ashe ma har an aiko wani manzo da zai zo bayan Annabi Musa, yanzu ya riga ya iso." Shi kenan nan take suka yi imani. Shi yasa yana da kyau kuma akwai alkhairi ya zamo muna isar da saƙon Alƙur'ani, saƙon Musulunci zuwa ga sauran jama'a. Muna aikawa da rubutu na ayoyi wanda in wani ya gani zai ji daɗi, zai karanta ya ta mamaki, wannan Alƙur'ani ne, wanda ma ba musulmi ba. Saboda haka Hajiya Halima, mun ba ta Hajiya a yau insha Allah. Hajiya Halima Idris, Allah saka da alkhairi da wannan, Hajiya Halima Nasir, Allah saka da alkhairi da wannan karatu, kuma Allah ya biya da aljanna. We are moving to the next item, insha Allah. Please, we are still welcoming each and every one of us here, especially the parents. Let me in particular welcome our sisters first before our brothers, because they have been here long ago. Some of them have been here since around 9, even though we are starting by 10, but they are here. You are most welcome. Ahlan wa sahlan bikunna.
May Allah subhanahu wa ta'ala reward you the best of His reward, and also welcoming all our parents and others that grace this occasion. May Allah subhanahu wa ta'ala reward you with the best of His reward. Insha Allah, za mu je abu na gaba, shine jawabin shi shugaban. To, insha Allah, za mu je abin nan na gaba. نواصل إلى برنامج التالي بإذن الله، وهو أناشيد الترحيب من الطلبة بإذن الله. إن شاء الله ننتظركم الآن. نعطيكم دقائق فقط. أناشيد الإرحاب من الطلبة بإذن الله.
الله وبركاته. اسمي محمد بن آدم من مركز عثمان بن عفان الإسلامي. سنقدم لكم نشيدة الترحيب. مرحبا وأهلا بمن جاء إلينا، العز تجلى والنور حل علينا. مرحبا وأهلا بمن جاء إلينا، العز تجلى والنور حل علينا. إخوتي أحبابي لكم ألف تحية، نزفها تحية إسلامية. إخوتي أحبابي لكم ألف تحية، نزفها تحية إسلامية. حب وإخاء وبذل وعطاء، صدق ووفاء وعزم وإباء.
Kana da waya? Ka ba sakatare?
حب وإخاء وبذل وعطاء، صدق ووفاء وعزم وإباء.
Tura mun.
تلك معانينا بها نحن أقمنا، دائم الخير على الأرض فدمنا. تلك معانينا بها نحن أقمنا، دائم الخير على الأرض فدمنا.
79.
مرحبا وأهلا بمن جاء إلينا، العز تجلى والنور حل علينا. مرحبا وأهلا بمن جاء إلينا، العز تجلى والنور حل علينا. والسلام.
If I can remember, when I'm young, I could have already carried it. But now, unfortunately, being an old man, it becomes so hard. I'm trying to write, but before I write, they have already concluded. May Allah subhanahu wa ta'ala bless you. I will not translate, but rather ask you to pay for the translation so that they can translate it for me. Ba zan fassara ba, sai dai kowa abin da, amma dai alhamdulillah sun yi maraba da baƙi wanda suka zo don ainihin wannan taro. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi albarka, kuma Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Insha Allah za mu saurari jawabi na maraba kuma daga shi babban limamin wannan masallaci, wanda kamar yadda na ambata yana sanye da huluna da yawa, hulan ainihin chairman, shugaban amintattu, Alhaji, subhanallah, Sanata Guba, sannan kuma yana sanye da hulan chairman na kwamitin zartarwa, Alhaji Muhammad Ƙwairan Gajada, sannan kuma ga babban hula na babban limamin wannan masallaci da yarda Allah, Dr. Umar Aliyu Yanda. Inshallah, he is going to present welcome address and speech of the chairman of the, please, sorry, before then, please, it's a mistake. I'm going to hand over the microphone to the chairman of the occasion first, that is Alhaji Usman Bura Bi'ithnillah, so that he make his own address as the chairman of this occasion. We have option. You have
I will speak in two borrowed languages, English and Hausa probably.
Speech.
Alhamdulillah, the chairman of this occasion, the ulamas, respected parents, the graduates, Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
It is with immense gratitude to Allah subhanahu wa ta'ala that I stand before you today as chairman of this occasion and also as a proud parent to be given the honor of welcoming you to the graduation ceremony of Usman bin Affan Islamiyya is both a privilege and responsibility I do not take lightly. First, I extend a warm welcome to our esteemed parents. Your sacrifices, prayers, and the support are a foundation upon which these children have built their knowledge. To our diligent teachers and the school management, Jazakallahu khairan. Your patience, dedication, and commitment to nurturing both the hearts and minds of these peoples with Quran, Sunnah, and good character is Sadaqallahul Jariyah that will benefit you long after today.
Za su samu interlude.
So you benefit both here and thereafter, inshallah.
Har ma biyu. Akwai presentation biyu.
To our graduates,
Sannan kai ga mashina.
The stars of today, Congratulations.
Sai interlude of station. Kuma speech.
This day is the fruit of your hard work, your memorization, your discipline, and your love for learning the deen.
Insha Allah. To, masha Allah.
You have taken the first important steps to a journey of seeking knowledge. Remember the words of our Prophet: "The best of you are those who learn the Quran and teach it." Carry the light of Usman bin Affan Islamiyya with you wherever you go. Be ambassadors of good morals, humility, and the service to Ummah. This school is named after Usman bin Affan, radiallahu anhu, a man known for his generosity, humility, devotion to Quran. May Allah make these children, all of us, to embody those same qualities.
Amin.
Amen.
Amin.
To the parents here today, let us renew our covenant to continue guiding these children. Graduation is not the end, but the beginning. Let us keep them close to the masjid, knowledge, and good company. Finally, I pray that Allah accept efforts of the teachers, reward the parents, make this knowledge beneficial to the students, and make Usman bin Affan Islamiyya a source of pride for our community.
Ai, na yi wani
May He grant our children beneficial knowledge, righteous deeds, and success in this life and hereafter.
Amin.
Amen.
Na headmaster.
Once again, I welcome you all.
Bayan yara sun
Bayan sun yi nashi sun
Thank you for honoring
Quran. An yi Quran.
For honoring this invitation, and despite your, you know, tight schedules, your ability to make up a time to be here with us today. Barakallah. Wassalamu alaikum. Yi magana da yare na Bafulanci. Muna muku maraba da zuwa, iyaye Malaman makaranta, ƙoƙarin da kuka yi, namijin ƙoƙari, muna ganin ainihin wannan ƙoƙari da kuka yi, yaranmu zahiri suna samun ilimi, kuma Ubangiji Allah ya sa wannan ilimi ne mai amfani da zai amfane su a rayuwarsu na nan duniya da kuma gobe ranar tashin alkiyama, insha Allahu. Ubangiji Allah ya albarkaci wannan makaranta. Kuma iyaye, ƙoƙari da muke yi, muke turo yaranmu suke zuwa wannan makaranta ɗin, mu ƙara jajircewa, mu ci gaba da ainihin turo su su riƙa zuwa wannan karatu ba latti ba fashi. Sannan kuma sallah, kar a yi wasa da sallah. Yaro, don abin masu iya magana sun ce wai itaciya tun daga tana ɗanye ake tankwara ta. Yaro tun yana ƙarami za a nuna masa addini na ƙwarai, addinin Islamiyya, ya tashi da shi ya zama jikinsa, insha Allahu. So ina muku godiya. Ubangiji Allah ya albarkaci wannan makaranta. Ubangiji Allah ya albarkaci wannan ƙasa tamu Najeriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahi bari in gaya muku wani abu. Yanzu nan da safen nan, bayan sun shigo sun zauna, muka shirya cewa to wane ne zai zama shugaban taro? Wasu su uku iyaye ne kuma yan uwa ne a nan. Nan take suka zaɓi shi Alhaji Usman cewa ya zama shine shugaban taro. Kuma nan take shirya abin da zai gabatar, ya gabatar da koda ma wani wuri ne aka ce ba da keynote address, ya isa, ya isa ce an ba da keynote address. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya biya da aljanna. Insha Allah za mu je abu na gaba, don ina insha Allah ba za mu daɗe sosai ba, don kowa ya koma abin da kar manta nan cikin masallaci muke, ƙarfe 12 da wani abu jama'a sun fara zuwa shirin sallah biiznillah. So za mu je abu na gaba da yardan Allah, shine za mu saurari nasiha daga ɗalibai na wannan makaranta, insha Allah. Kira su, ka kira su kai zaki.
Muhammad Al-Mawjud. طيب.